Da ya shafi al'amari na tuba, neman yafiya da gafarar Allah Maɗaukakin Sarki da neman Allah ya kankare maka zunubanka, musamman idan ya kasance manyan laifuka ne, ballantana kuma ƙanana waɗanda suke a yau da gobe ɗan adam baya kaucewa aikata su ɗaya, biyu, uku, domin kasancewar ɗan adam wanda yake ajizi, Allah ya ɗabi'antar da shi akan cewa zai iya yin daidai kuma zai iya yin kuskure. Da haka wannan kuskuren, da wanda ka sani da wanda baka sani ba, da wanda ka kiyaye da wanda baka kiyaye ba, abin da zai yi maka maganin shi ya saman maka mafita akai bayan rahamar Allah Maɗaukakin Sarki shine me? Ka yawaita tuba zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki. Shi sa Allah ya kira na musamman ga muminai a wurare daban-daban a cikin Alƙur'ani mai girma. Daga ciki akwai faɗin sa: ya ayyuhal ladina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha. Ya ku waɗanda kuka yi imani, ku tuba zuwa ga Allah tuba tabbatacciya, tuba ta gaskiya, tuba wadda yake kun kudura a zuciyarku cewa da gaske kuke. Da haka sai ya zamanto kamar yadda malamai suke faɗa, tuban bawa mumini ga Allah Maɗaukakin Sarki akan wani al'amari wanda ya san shi gashi bi ainihi ya aikata, to wajibi ne a gare sa, domin Allah Maɗaukakin Sarki ya yi kira akan wannan al'amari. Kuma daga ciki shine irin waɗannan abubuwa da Allah ya hane muminai maza da mata baki ɗaya a cikin waɗannan ayoyin. Domin in muka lura, aya ta farko Allah ya ce qul lil mu'minina, a nan ta biyu Allah ya ce qul lil mu'minati. Kowanne an ba shi hukunce-hukunce waɗanda suke sun shafi, kuma gashi a ayan matan ake, amma sai Allah ya ce ayyuhal mu'minun. Kuma dama jiya in ba a manta ba mun yi magana akan cewa lafazi idan ya zo akan ɓangaren maza galibi a cikin nusus na shari'a, to yana nufin maza da mata ga baki ɗaya, sai fa idan an samu dalili wanda yake ya janye mata daga cikin wannan.